Sarkin Waƙa yana neman wata alfarma a gurin mutane. Fitaccen mawaƙin Hausa wanda ya ƙaurin suna a yi wa 'yan siyasa da manya-manyan masu kuɗi waƙa, wato Naziru Sarkin Waƙa, ya fito ya nemi wata alfarma a gurin mutane dangane da wani muhimmin al'amari da yake buƙata. Sarkin Waƙa dai za mu iya cewa yana ɗaya daga cikin masu tarin mabiya a shafukan sadarwa, musamman shafin Instagram da TikTok. Sai dai jama'a da dama sun daɗe suna ƙorafi akan Sarkin Waƙa cewa a shafin TikTok yana da tarin mabiya, amma kuma shi mutum ɗaya tal yake bi. Abu ne mai matuƙar jin daɗi idan mutum ya bi ka akan shafin sadarwa, kai ma ka bi shi, domin ya bi ka ne saboda yana son ka kuma yana mutunta ka. Don haka kai ma idan ka bi shi, to zai yi matuƙar farin ciki cewa ka mutunta shi. To akan wannan al'amari ne dai mutane suke ta maganganu zuwa ga Sarkin Waƙa, wasu ma har zage-zage suke yi cewa shi Sarkin Waƙa girman kai da son isa ya mai yawa. Shi yasa duk dubun dubatar mutanen da suke bibiyarsa a shafin TikTok, amma shi mutum ɗaya tal yake bi. Sai dai duk surutan da jama'a suke yi, hakan bai ɗaɗa Sarkin Waƙa da ƙasa ba, domin kuwa har yanzu dai mutum ɗayan nan dai yake bi akan shafinsa na TikTok. Wannan kuma da kuke gani shine shafin TikTok na Naziru Sarkin Waƙa, inda za ku ga yana da likes miliyan 1 cif cif, wato mutane miliyan 1 suna son abubuwan da yake wallafawa. Sannan kuma kamar yadda kuke gani, yana da mabiya mutum 276,000, inda shi kuma yake bin mutum ɗaya tallin tal. To yanzu dai shafin Naziru Sarkin Waƙa na TikTok ya samu wata 'yar matsala sakamakon wasu abubuwa da ya wallafa da suka saba dokar TikTok ɗin, wanda hakan yasa ya fito neman taimakon mutane ta yadda za a taimaka a taya shi ya gyara. To dama dai yawancin mutane suna nan a kufule sun fusata akan waccan ɗabi'a ta Sarkin Waƙa ta ƙin bin waɗanda suke bibiyarsa. Yanzu kuma bari ku ji roƙon da Sarkin Waƙa ya yi akan yadda za a taimaka a taya shi ya gyara shafinsa na TikTok. Daga bisani kuma za ku ji martanin wani bawan Allah akan wannan roƙo na Sarkin Waƙa.
Assalamu alaikum jama'a, barka dai. Ɗazu na bidiyo na ce a taimaka ɗan yi min duty ɗin bidiyon saboda ga warning nan an yi. Duk da dai na san me na sa, na ce muku rago ne aka yanka ya tashi, sai wani ana dukan makara, wani comedy haka. Ana dukan makara na makaranta. To da Allah sai yake ce mun in ban sa wannan ɗin a baya ba, ba zai yi ba. Screenshot na account ɗin nawa. So yanzu na yi na gyara. Da Allah a taimaka ɗan yi mun duty ɗin. To insha Allah sai a ga sun cire. Ina godiya. Dan ya fi wata wajen 2 ni ban ma lura wani matsala ba ce. Na tsaya dai kawai ina ta kalla, na ga dai warning, na san me yake nufi. To na ci gaba da kallon ikon Allah, to kuma na ga mutane suna ta yi ana cire musu. Na gode.
Jama'a, assalamu alaikum. Sako zuwa gare ka, Naziru Sarkin Son Zuciya. Na ci karo da wani bidiyon ka kana cewa a duet ɗin bidiyon ka mutum 20 domin a cire ma warning. Ka je ka yi posting wanda ba daidai ba. To ba za mu yi ba, kuma babu wanda zai je yayi. Dalili kuwa shine, dan Allah jama'a ku je ku duba account ɗinsa. Mutum 272,000 sun yi following ɗinsa har da 100, amma mutum ɗaya tal ya yi following ɗinsa duk account ɗin. Kuma yanzu ta je ta kwaɓe masa, ya dawo yana neman agajin mutum 20 su duet ɗin bidiyon sa. To ba za mu yi ba. Shi yasa a kwanakin baya na yi wani bidiyo nake kalubalantar celebrities, 'yan fim da mawaka da kuma na TikTok dangane da san zuciya da wariyar launin ɗaukaka da suke yi wa mutane 'yan kuci ku bamu iri na irin ka masu followers 1,000, 1,500 zuwa 2,000, ƙasa da 10,000. Na yi bidiyo kwanaki na ce duk wanda ya san ya yi following ɗin wani celebrities ko a TikTok ko a fim ko a wani waje, to ya je unfollowing ɗinsa kuma ya daina masa liking, ya daina masa comment, domin kuwa ba shi da wani amfani, babu wata rana da suke yi. Dan ko comment ka yi, in dai ba ɗan uwansa celebrities bane yayi, ba sa kulawa su yi mai reply domin su gaya mai wata magana mai daɗi wadda za su jaddada so da ƙauna a gare ka. To irin wannan badakala da take wanzuwa a TikTok, mu ba ma goyon bayanta. Don haka Naziru Sarkin Son Zuciya, ba za mu do it ɗin account ɗinka ba, ba za mu ba. Ka je can ka karata, ɗan uwanka celebrities su zai ci maka, amma mu babu abin da za mu iya maka, domin kai ma babu abin da ka tsinana mana account ɗinmu. Ehe.